Amma dai sama da Annabi Muhammadu akwai hakika guda ɗaya, shine Allah. Fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Kuma wannan saman fa ba wai Ubangiji yana saman ɗaukaka bane shi, ita kuma wannan kasancewar manzon Allah ƙasan wai ƙasa ce ta ƙasƙanci. A'a, a fa kula da wannan magana. Wannan ƙasan ma ƙasa ce ta muƙami. Saitin manzon Allah babu kowa, saitin gwiwa manzon Allah ba wanda ya fara ta nan wajen, idan sawun Annabi Muhammadu babu wanda ya fara, saitin inda takalmin ma ya taka annabawa tsakaninsu da wannan zangon akwai sama da wato zango sama da tiriliyan ba iyaka. Ba wai inda suka tike nan manzon Allah ya fara ba, haba, matuƙar su tayi ma Annabi kaɗan, in gaya maka, tayi ma manzon Allah kaɗan. Wannan takalmin kada in an ajiye shi a cikin annabawa, kowane annabi sai a ce zo ya faɗi darajar da Ubangiji ya mai. Annabi Adamu zai ce Allah ya sa ni khalifan shi ne, ina cikin aljanna. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata. Annabi Shisu zai ce ni ne jika Annabi Adamu da Ubangiji ya bani amana. Annabi Idrisu zai ce a cikin mukamin da Allah ya mun warafa na makanan aliyya. Annabi Nuhu Allah zai ce a cikin mukamin da Ubangiji ya mun ya bani kambu, ya ce ni mai yawan gode mashi, innahu kana abdan shakura. Idan ka zo gida Annabi Ibrahimu zai ce lalle ni kan balaɗai ne na Allah, wato ina kusa cikin makusantan Allah. In ka zo gida Annabi Musa zai ce maka ni.